Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a cikin wannan shiri namu na yau za mu gabatar da taƙaitattun bayanai akan amfaninnikan da wasu itatuwa da bishiyu suke da shi ga lafiyar ɗan adam. Dalilin da ya sa muka sawa wannan shiri na yau suna Maganinka a Hannunka shine itatuwan da za mu yi bayani a kansu itatuwa ne waɗanda suke da matuƙar sauƙin samu kusan a ainihin ko'ina. Sabida haka ne ma ya sa muka sa wannan shiri suna Maganinka a Hannunka, sabida ta yiwu irin waɗannan itace ƙila akwai su a cikin gidanka ko a bayan gidanka ko kuma a wani guri mafi kusa da kai. Kana ganin su sai dai ka take ka wuce ko kuma a sare ma su kawai ka kama girki da itacen ba tare da ka san cewa suna da ɗimbin amfani ga lafiyar jikinka ba. Sabida haka insha Allahu a yanzu zan fara bayani akan wasu itatuwa ko kuma bishiyu guda uku. Na farko daga cikin waɗannan bishiyu shine bishiyar gwandar daji. Ita dai gwandar daji wata bishiya ce wacce take sananniya a duniyar Hausawa, musamman mazauna karkara da kuma da yawa daga cikin waɗanda suke mazauna cikin birni. Sabida haka wannan itaciya Allah ya mata albarka matuƙa domin tana da sinadarai masu tarin yawan gaske waɗanda suke da wato ƙarfin tasiri wajen samar da waraka ga lafiyar ɗan adam. Daga cikin irin amfanin da gwandar daji take da shi, kamar sassaƙen gwandar daji yana magance matsalar tsutsar ciki, sannan kuma yana magance matsalar saran maciji. Yanda ake amfani da shi a wajen magance tsutsar ciki, ana daka shi yayi gari sai a riƙa zubawa haka a nono ko kuma wato a kunu mutum yana sha rabin cokali sau biyu a rana. Haka kuma yanda ake amfani da shi wajen magance matsalar saran maciji, za a jajjaga shi in ɗanye ne, idan busasshe ne a daka shi a jiƙa da ruwa, sai a bawa wanda maciji ya sara ya sha ruwan, kuma a ɗunɗuma ruwan ya zama da ɗan ɗumi, sai a riƙa dangwala haka da duster ko tsumma ana gaggasa wajen da macijin ya sara. In Allah ya so ya yarda zai samu waraka a cikin sauƙi insha Allahu. Sannan kuma ana amfani da ita wajen magance matsalar warin baki ko kuma yawan jini na haƙori. Mutum ka ga rake ba shi da ikon ya sha sai haƙorinsa ya kama jini. Ba za ka iya tauna wani abu mai tauri ba sai haƙorinka ya yi jini. To abin da ake yi, ana samun sassaƙen gwandar daji a daka tare da jar kanwa, sai a riƙa dangwalawa da asuwaki ko kuma brush mutum yana wanke bakinsa da shi. In Allah ya yarda matsalolin baki za su tafi cikin sauƙi. Sannan kuma tana maganin ciwon ciki. Ana tafasa ta ne, ana tafasa sassaƙen gwandar daji a riƙa wato kurɓarsa da ɗan ɗumi-ɗumi, ba sai an saka wato Jar kanwa ba, in har mutum ya kasance yana da matsala irin ta wato hawan jini. Amma idan babu hawan jini, za a iya sa ‘yar jar kanwa kaɗan mutum ya riƙa sha safe da rana da dare. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi daga matsalar ciwon ciki ko gudawa da makamantan haka. Sannan kuma ganyen gwandar daji shi ma yana da irin nasa amfanin da yake da shi a jikin ɗan adam. Yana magance matsalar tari, yana magance matsalar asma, sannan yana magance ciwon gaɓɓai. Yanda ake yi da shi shi ne ganyen ne za a samu a wanke shi, sannan a kirɓa, a sheƙa ruwa a cikinsa, a tace, mutum ya riƙa sha, ko kuma a tafasa a tace ruwan, mutum ya riƙa sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da dare. In Allah ya so ya yarda, dukkanin waɗannan abubuwa guda uku da na lissafo za a samu sauƙin su cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda, wato tari, asma tare da ciwon gaɓoɓi. Haka kuma wato ainihin saiwar gwandar daji ana amfani da ita wajen magance matsalar sanyi na mata, farin sanyi wato infection. Ana tafasa saiwar gwandar daji ne da ‘yar jar kanwa mutum ya riƙa sha, in Allah ya yarda tana maganin sanyi kai tsaye. Haka kuma in aka tafasa ta ba tare da an sa jar kanwa ba, mutum yana yawan shan ruwan, tana ƙarfafa garkuwar jiki. Haka kuma idan aka daka ta ko aka jiƙa ba tare da an tafasa ba, mutum yana wanke fuskarsa da shi, tana magance matsalar cututtuka irin na ido. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin irin amfanin da gwandar daji take da shi ga lafiyar ɗan adam. Daga cikin ƙarin amfaninnika da aduwa take da shi, wato ita dai aduwa, kamar yadda muka yi wani bidiyo a baya mun faɗi irin amfaninnikan da take da shi ita ma ga lafiyar ɗan adam. Amma ga wani ƙari daga cikin irin amfaninnikan da take da shi. Aduwa tana maganin fitsarin jini. Yanda ake magance fitsarin jini da aduwa, za a samu sassaƙenta da ‘ya'yanta, sai a haɗa a tafasa a tace, mutum ya riƙa sha, yana wanke mara, yana magance fitsarin jini in mutum yana yi, ko kuma yawan zafin fitsari idan mutum yana fama da shi, in Allah ya so ya yarda. Haka kuma sassaƙen aduwa yana maganin ƙuraje. Akan daka garinsa a jiƙa da ruwa a riƙa shafa wa mutum idan yana fama da matsaloli irin na fata kowane iri, ba wai iya ƙuraje kaɗai ba, har da su irin matsalar ƙyasbi, maƙero da makamantan haka. Sannan sai kuma wato yaɗiya. Yaɗiya tana maganin ciwon ido, haka kuma tana maganin ciwon siga, sannan tana maganin sanyi. Tana da amfaninnika ba iya wannan kaɗai ba, masu tarin yawa, amma ana tafasa ganyen yaɗiya tare da saiwarsa, in mutum yana fama da matsalar ciwon siga a ba shi ya riƙa sha, za a samu sauƙi in Allah ya yarda. Haka kuma ana wanke kai tare da fuska da ita ga wanda yake fama da matsalar ciwon ido, musamman wanda amosani ne ya kama shi, sai ya wanko tun daga kansa har abin da ya kai fuskarsa, ya riƙa wankewa da wannan ruwan ganyen yaɗiya. Ba kuma dafawa ake ba, kirɓawa ake a sheƙa ruwa sannan a tace. In Allah ya so ya yarda, shi ma za a samu sauƙi cikin ikon Allah. Haka kuma ana tafasa ta a riƙa shan ruwan domin magance matsalar sanyi na jiki. Sanyi na jiki, ba sanyi na ƙashi ba, ba kuma sanyi na mara ba. Sabida yanayin lokaci zan taƙaita a nan a cikin wannan bayani na amfanin bishiyoyi, wato maganinka a hannunka. Sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.